Wannan ke cewa assalamu alaikum, don Allah malam, menene maganin yawan kokonto a cikin sallah?
Kwankwanto na ta fada ma yan waila nan, na bayani wani yan cewa kamar ban da hankuri.
Na'am malam.
Akan kalla.
Na'am malam.
Mutum ba zai je lahira ba a jinin sa kwankwanto yake da shakka. Allah ce shiga aljanna saboda an yafe ma saboda kwankwanto da shakka kake. Asalin ki shiga addini shakka ne.
Na'am.
Kafin wasu yadda akwai Allah ba. In philosophy ba su yadda akwai Allah ba.
Sosai.
To yayin da kake kwankwanton nan, bari ka koma wajen da addini kirki ke ka rage saurara mana.
Na'am.
Shi ga mutum ya bugo maka musulmi ne, ya ce ina sallah ina azumi, amma abin da ke zuciyarsa ya faɗe shi ya fita cikin addini.
Na'am.
Damar ka ba zuciyanka, damar ka ba irin tunanin naka. Me yasa ba suka je wajen da ake karatun Qur'ani? Me yasa ba suka wajen da ake yi ake nuna addinin Allah? Kwankwanto ina zuwa cikin sallah. Shi yasa Buhari ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan manta cikin sallah ba komai, ko aka yi tunani a cikin sallah, amma ya zama maka rayuwanka kullum sha bai yarda da shi ba.
kullum
Buhari ya ba cewa mutum da ya yi tunani a cikin sallah, shi wannan tunanin ya rushe sallarsa ko bai rushe ba? Ma'ana bai rushe ba, in ya wuce iyaka kai kabri da baji. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wutan ya gama sallah asuba, shi ina tsalma shi tashi ya gaggawa shiga gida. Sahabbai da ya fito ga sahabbai suna mamaki, ya ce ina cikin sallah na tuna cewa an bani gwal, danyen gwal ba da sarka, na manta. Ina yawan tunanin A cikin sallah.
a cikin sallah.
Sayyidina Umar wata ne gama sallah ya ce wallahi a cikin sallah da kuka gani na hada rundunar yaki wanda zaki abu a cikin sallah na yi. To Buhari kawai shi ne cewa an yi wannan tunani ba wanda ya ce sallan sa ya rushe, amma kar mutum ya shi a cikin sallah.
Na'am.
Sai manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam kabri da baji kan kama shi a cikin sallah.
Kwarai.
Ya bani Adam, in dai kana cikin sallah ka ci ka kwankwato raka ɗaya ko raka biyu aka yi, mai da shi yaƙini, mai da shi raka biyu.
Na'am.
Kabir na uku. To kar ka sake yi, ka saya kullum in ka shiga sallah ka mai da hankali a wajen karatu. Shi sa ana magana cikin rukunin sallah khushu'i na ciki, tsoro Allah da nutsuwa.
Kwarai.
Kuma tunanin da yan wasu ke cewa ina da wani abu a zuciyanta zai fade shi ba zai fadu ba, shi ne ka ce waya harshe Allah me kaza kaza, a'a ina Allah ko ina da farko ina da ƙarshe. Tun da suka kewaye ka fara tunanin hakikanin su kafin ka koma wajen Allah ba. Kuma mutum yawan yi kula auzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, wannan sura shi zai kece mu masu wasuwasi. Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Allah saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.